أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yammacin yau 1 ga watan Ramadan, shekara 1442 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A shekara ta 1041, bi ma'ana bara kenan, mun faro daga farkon Suratul Fatiha, muka shiga Suratul Baqara, muka tsaya akan aya ta 105 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 106, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wa'annan karatukan da muke ji. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin Sarki ce ma nansakh, abinda muka shafe, min ayatin, na daga aya ta Alƙur'ani, aw nunsiha, ko muka mantar da shi, na'ti bi khairin minha, za mu saka muku ku bayin Allah muminai da abin da yake mafi alkhairi a gare shi, mafi alkhairi daga abin da aka shafe, aw misliha, ko abin da yake kutunkushinsa. Alam ta'lam, wai shin baka sani ba, anna Allah, lalle shi Allah Maɗaukakin Sarki, ala kulli shay'in qadirun, mai cikakken iko ne akan dukkan wani al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyin yana mai raddi akan Yahudawa waɗanda suke aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma addinin Musulunci, dalilin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya daga alƙiblan da da yake fuskanta yana sallah, wato Baitul Maqdis, ya koma yana fuskantar alƙibla ta ɗakin Ka'aba bisa ga umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai su Yahudawa suka ga dama ta samu yadda za su aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zargi addinin Musulunci a bainar jama'a, ta yadda wa'yansu mutane da yawa za su iya sauraron abin da suke faɗi, sa'an nan kuwa su amsa kiransu. Suka rinka cewa, kun ga shi wannan da yake da'awar annabta, yana ikirarin cewa maganar Allah yake karantawa, sai gashi an wayi gari ya gaya wa sahabbansa ku yi abu kaza yau, gobe ya canza musu ya ce ku bar wannan abu ku koma ku yi abu kaza, jibi ya canza musu ya ce ku bar wannan abu kaza ku koma abu kaza. Suka ce kun ga wannan ba magana ba ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Wai su a fahimtar su ko a faɗin su, Kwata-kwata Allah Maɗaukakin Sarki idan ya faɗi magana, babu canji akan wannan magana, za ta zauna dindindim. Sa'an nan suka ƙara da cewa haka nan suka karanta su a littattafansu, annabinsu Annabi Musa abin da ya zo da shi bai taɓa canza su a kai ba har ya bar duniya. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da waɗannan ayoyin sabida ya bayyana wa mu duniya cewa su waɗannan Yahudawa abin da suke faɗi ba abu ne wanda yake sauƙaƙe daga Allah ba. Bal suna faɗin ne ra'ayinsu, suna ƙoƙarin kuma su yi suka a cikin addinin Musulunci, su musguna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya bayyana hukuncin wato shafe aya a kawo wata aya a madadinta, ko kuma shafe aya da hadisi, ko shafe hukuncin hadisi da aya. Waɗannan abubuwa ilimi ne wanda yake na musamman a cikin addinin Musulunci. Dole ne a kowane lokaci a san menene annasikhu wal mansukhu, ayoyin da suke shafaffu ba a aiki da su, da kuma ayoyin da suka shafe su, waɗanda suka maye gurbin su, su ne ake aiki da su. Duk abin da aka ce al-mansukh, hukunci ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi, ko ya halatta abu ko ya haramta. Da abu ne wanda yake haramun, yanzu Allah sai Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukunci ya halatta shi. Ko abu ne wanda yake da halal, Allah ya saukar da hukunci ya haramta shi. Ko kuma abun da yake wajibi, Allah ya saukar da hukunci ya shafe wajibcinsa. Ko abin da yake dama umarni ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukunci, yanzu abun bai zama umarni ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayoyin Alƙur'ani a mataki daban-daban. Farkon Musulunci akwai yanayin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta addinin Musulunci. Bayan Musulunci ya kankama, ya zauna a cikin zukatan sahabbai, Allah Maɗaukakin Sarki ya canza waɗansu hukunce-hukunce har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Bi ma'ana yanzu addinin Musulunci ya gama shiga, ba a buƙatar wani canji, ba a buƙatar wani ƙari a cikin addinin Musulunci. To wannan shafe hukunci a tabbatar da wani hukunci yakan tabbata ne a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke raye. Amma bayan shuɗewar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ake a kai, duk abin da Annabi ya bar duniya a kai na addinin Musulunci da dokoki da umarni da hani, wannan ya tabbata, ba za a canza shi ba har zuwa tashin alƙiyama. To wani lokaci Allah Maɗaukakin Sarki yakan saukar da aya, sai ya shafe wannan ayar, tilawanta Allah ya ɗauke. Sa'an nan kuwa hukuncin ayar Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke. Wani sa'ilin kuma Allah Maɗaukakin Sarki yakan shafe tilawa na aya, amma hukuncin yana nan ana aiki da shi. Ya zo a cikin Alƙur'ani kamar yadda aka tabbatar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wato aya akan rajm na wanda yake ya taɓa aure ko wanda ta taɓa aure, ɗayansu ya aikata zina. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe tilawar wannan ayar, sai ya bar, wato ya shafe tilawar wannan ayar, ya bar hukuncin yana nan. A yanzu hakan nan idan waɗanda suke sun taɓa aure suka aikata laifi na zina, hukuncin za a musu hukuncin rajm, wato jifa har mutuwa. Amma ayar babu ita karantacciya a cikin Alƙur'ani, Allah ya ɗauke wannan. To wani lokacin kuma Allah Maɗaukakin Sarki yakan shafe hukuncin aya kawai, amma ayar sai Allah ya barta tana nan ana karanta ta. An gane ko? Allah ya ƙyale ayan ana karanta ta. Kamar ya zo a cikin Suratul Baqara, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj." Ga ayar nan, amma ba a hukunci da ita saboda Allah ya shafe ta da faɗin cewa: "Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." To wannan hukunci ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara shi tun farko farkon halittar mutane, ana nan ana zuwa ana canza yanayin rayuwar mutane da hukunce-hukunce da dokoki. Alal misali, a zamanin Annabi Adam mutum yakan auri ‘yar uwansa. ‘Ya'yan Annabi Adamu haka suka rinka auratayya a tsakanin junansu, ‘yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan zamani ya yi nisa, Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya shafe wannan hukuncin. Zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta masa dukkan wani nau'i na dabba halattacciya ne a gare shi shin naman wannan dabbar. Amma daga baya Allah Maɗaukakin Sarki sai ya zo ya haramta waɗansu nau'uka na dabbobi, ya halatta waɗansu nau'uka na dabbobi. A zamanin shar'o'in da suka gabata, kamar zamanin su Annabi Yaqub alayhi salam, ya halatta mutum ya aure mata waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ya haɗa su aure a ƙarƙashinsa. Amma bayan shuɗewan zamani Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya haramta wannan. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake musu raddi su Yahudawa, ya za su yi ikirarin cewa babu shafewan hukunci a cikin wato addininsu, alhalin ko a hankalce ma hankali ma ya tabbatar da haka. Sa'an nan a shar'ance ma a cikin littattafansu su ma haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe wa'insu hukunce-hukunce, ya tabbatar da wa'insu. Allah ya ce wato hikimar shafewar da tabbatarwan, Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ba za mu shafe wata aya ba ko mu mantar da ita, fashe na'ti bi khairin minha, sai mun zo da wata wanda ta fita yawan lada. Allah Maɗaukakin Sarki ce idan yayi umarni da wani aiki, sa'an nan shi a daina wannan aikin, to zai kawo muku wani aiki wanda ya fi wancan aikin da aka shafe lada. Ina fata an gane, ko kuma ya fi shi sauƙi. Duk Allah Maɗaukakin Sarki yakan yi haka. Da farko an farlantawa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salloli ɗai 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 har 50, ko ba haka ba? Daga baya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe 45, sai ya bar guda 5. Amma guda 5 ɗin nan ladan su kwatankwashin ladan wanda ya sallah lokuta 50, ko ba haka ba? Aw misliha, ko kwatankwashin haka. To Allah Maɗaukakin Sarki yakan shafe wa'annan ayoyi ya kawo wa'ansu ayoyi ya maye gurbin su wurin hukunshe-hukunshe ko kuma tilawa da makamantansu, sabida yanayin yadda ya ga mutane suke buƙatuwa zuwa ga wa'annan hukunshe-hukunshe. Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, wai shin kai mai sauraro baka san cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da cikakken iko akan dukkan komai ba? Yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake da gamayyar iko akai, ya canza hukuncin da ya ga dama, ya kawo wani hukunci ya tabbatar. Ina fata an gane. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, wai shin baka san cewa anna Allah, lalle shi Allah Maɗaukakin Sarki, lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai mallakarsa shi Allah shi kaɗai ne. Wa ma lakum min dunillahi, sa'annan ba ku da wani koma bayan Allah min waliyin na majibin shi wanda zai taimaka muku, wanda zai agaza muku, wala nasirin, sa'annan kuma ba ku da wani mai taimako wanda zai agaza muku a yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya butultar da ku ko Allah ya fitar da ku. Daga cikin ƙa'ida na mutum ya kasance yana da cikakken mulki, a duk lokacin da ya ga dama sai ya zartar da hukuncin da yake so, a lokacin da ya ga dama kuma sai ya dakatar da wannan hukunci. Ba shine shugaba mai cikakken iko ba? Amma idan ya zamana za a ce wani shugaba ne amma bai isa ya hana abu ba, bai isa ya tabbatar da wani abu ba, to na ai shugabanci na je ka na yi ka kenan. To Allah Maɗaukakin Sarki shi yana so ya tabbatar wa duniya cewa shi sarki ne mai cikakken iko, babu wanda ya isa ya umarce shi, ba wanda ya isa ya hana shi. Don haka yana daga cikin babi na tabbatar da ikonsa, cikakken mulkinsa, ya hukunta hukunci a yau, gobe ya ce ya tada mutane daga wannan hukunci a aikata wani abu daban. Jibi ya dakatar da abin da ya dakatar a jiya, ya yi umarni a jiya, ya kawo wani abu daban. Babu wanda ya isa kuma ya hana shi, ba wanda ya isa ya tambaye shi me yasa kai kaza, babu dalili. Wannan shi ke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da cikakken iko a cikin mulkinsa. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna musu ai hankali ma yana tabbatar da haka. Ko a harkokinmu na duniya, idan shugaba yana gudanar da mulki, yana gudanar da mulkin nan bisa ga iko, yana da cikakken mulki, yana aikata ire-iren waɗannan ababe, to me yasa shi Allah Maɗaukakin Sarki ba zai yi haka ba? Sa'an nan ababe guda da suka ce Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa canza al'amarinsa ba ko hukuncinsa ba, sun mai da Allah Maɗaukakin Sarki yana da tawaya a cikin iliminsa. Saboda yadda ya mutane Ya san a lokacin da suke buƙatar abu sai ya kawo musu wannan abun, ya san a lokacin da ba sa buƙatar wannan abun kuma sai ya canza musu wannan abu. To wannan wato Allah Maɗaukakin sarki ya musu raddi kuma ya tabbatar mana a cikin addinin musulunci akwai ayoyi waɗanda suke annasikhu wal mansukhu. Haka nan ma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke shafafu da kuma waɗanda suka zo suka shafe su. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah Maɗaukakin sarki ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dhalla sawa'a as-sabil. Allah ya ce am turiduna, ko dai kuna so an tas'alu rasulakum, ku tambayi manzonku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama su'ila Musa min qabl, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka tambaye shi a gabaninku. To wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk mutumin da ya musanya kafirci da imani, faqad dhalla sawa as-sabil, to lalle wannan mutumin ya bata, ya bar sawa as-sabil, wato tsakiyar hanya, ya bar madaidaiciyar hanya, ya kama karkatacciyar hanya. Dalilin saukar da wannan ayar kuma wato tambayoyi ne aka yawaita wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi. Wa'yansu daga cikin mushrikai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce to idan kana buƙatar mu yi imani da kai, to lalle sai ka zo mana daga littafi daga sama, daga Allah Maɗaukakin sarki, wanda zai ambato daga ciki cewa ni Allah na aiko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya maka kai wane kaza ka yi kaza, kai wane kaza ka bar kaza, kai wane kaza ka yi kaza, kai wane kaza ka bar kaza. Wayan suka ce a'a, ba za ma mu yi imani da kai ba har sai ka maida mana duwatsun Safa da Marwa su zamanto zinariya da azurfa. Wayan suka ce a'a, har sai mun ga kana takawa kana tafiya a sama da ƙafafunka, ka je ka karɓo wahayi daga Allah ka sauko da shi, to sa'an nan za mu yi imani da kai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce am turiduna, a'a, ko yanzu ba shiryuwa kuke ba, bal kuna buƙatar ne an tas'alu rasulakum, ku yawaita wa annabinku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambayoyi, kama su ila Musa min qabl, kamar dai yadda aka tambayi Annabi Musa a gabanin lokacinku. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana cewa Annabi Musa alaihi salam ya fuskanci tambayoyi kusan kwatankwacin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a zamaninsa. Shi ma an masa tambayoyi, har a wata ayar ma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min zalik faqalu arina Allah jahra. Wai mutanenka suna cewa an tunazzila alaihim kitaban minas sama, ka je ka hau sama ka sauko musu da littafi. Wai alqur'ani nan ba sa buƙatar a rinka saukar da shi sura sura, aya aya, a'a, a sauko da shi gaba ɗaya dunkulallen littafi kamar yadda ake saukar da littattafan da. Allah ya ce ai faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Su wa'annan mutanen duniya da kake gani kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba sabon abu ba ne a wurin su, haka nan suka saba. Annabi Musa ma da ya zo yayi wannan gwagwarmaya sun tambaye shi akbara min zalik, abin da yafi haka ma girma. Menene yafi haka girma? Allah madaukakin sarki ya ce faqalu arina Allah jaharan, suka ce kai ba za ma mu yi imani da kai ba har sai ka nuna mana Allah a bayyane. Wai buƙatar sai sun ga Allah a bayyane. Wannan ita ce tambayar da suka ma Annabi Musa alaihi salam, wanda ba su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayar ba. To da haka Allah Maɗaukakin sarki a gurare da yawa yakan haɗa matsalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gamuwa da ita a cikin al'ummarsa kwatankwacin matsalar da Annabi Musa ya fuskanta, saboda dukkansu manzanni ne waɗanda suke daga cikin ulul azmi, kuma sun yi gwagwarmaya, sun gamu da matsaloli masu girma a cikin al'ummominsu. To, a sai ita tambaya da ake yi a cikin addinin musulunci, Tambayoyi ne iri biyu. Akwai wanda yake tambaya saboda ya gane menene addinin musulunci, ya yi aiki ya rabota a duniya da lahira, ko ba haka ba? To wannan ba shi ake zargi ba, shi ba abun zargi ba ne, bal shi abun yabo ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a cikin Alƙur'ani yake cewa idan baka san abu ba ka tambaya, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta ilimi idan ba ku da ilimin wani hukunci ko wani aiki, ku tambaye su sai su maku bayani, sai ku je ku aikata ku samu lada. Amma matuƙar mutum yana aiki bisa ga rashin ilimi, to babu lada akan wannan aikin da yake yi. An gane ko? To mutumin da yake tambaya tamkar mai neman ilimi ne, akan ba shi lada akan tambayar da yi, sa'an nan kuma idan aka gamsar da shi ya je ya aiki a ba shi lada akan aikin da yi. To amma su wa'annan tambayoyin da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi ne na izgilanci da ba'a da renin hankali da neman ƙure Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ayoyi da wahayin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. So suke su nuna wa duniya cewa wai shi ya kasa, su nuna wa duniya cewa shi ba manzan Allah ba ne, da haka suke masa tambayoyi na izgilanci na ba'a. To su ne Allah Maɗaukakin sarki yake zargin su, yake cewa am turiduna an tas'alu rasulakum kama su ila Musa min qabl. To duk mutumin da yake ƙoƙarin ƙure manzan Allah ba wai don yin imani ba, yana musu tambayoyi na ƙure, to wannan mutumin ya zama kafuri, ko da da yana da musulunci ya zama kafuri, ya bar addinin musulunci. Ina fata an gane. Shi ya sa ma a nan Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su da wa'ancan da suka kafurce a zamanin Annabi Musa, sai ya ce kama su ila Musa min qabl, kamar dai yadda kafuran zamanin Annabi Musa suka tambaye shi a kafin zamaninku, a gabaninku. To kuma idan kuka tsaya kuna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ire-iren wa'annan tambayoyin, to kun kafirta. To menene hukunci wanda yake kafiri? Allah ya ce wa may yatabaddal kufra bil iman, duk mutumin da ya musanya kafirci da imani, bi ma'ana a madadin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu ayoyin Alkur'ani, me ya rage? Kawai sai su karɓa su yi imani ko? Sai suka ga gara su musanya wa'annan ayoyin da tambayoyi na renin hankali. Ƙoƙari suke su nuna wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai ya zamanto manzan Allah ba. Ƙoƙari suke su ɓata shi a cikin duniya, kowa ya maida shi maƙaryashi. To duk wanda yake ƙoƙari haka a cikin addinin musulunci, wannan mutumin ya fita addinin musulunci, ya zama tataccen kafuri. Sai Allah ya ce wa man yatabaddal kufra bil imani faqad dhalla sawa'a sabil. To lalle wannan mutumin ya bar tsakiyan tafarki, ya koma ya bi tafarkin bata. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi tsakiyan tafarki addinin musulunci shine miƙaƙƙen tafarki wanda yake tafiya babu karkata. Amma duk addinin da yake ba addinin musulunci ba, to wannan ɓataccen addini ne, sa'an nan kuwa bai tafiya a kan tafarki. To duk wanda ya rungumi wani abu wanda ba ayoyin Alkur'ani ba, ba addinin musulunci ba, yake ƙoƙarin waya gusar da addinin musulunci, ya tabbatar da aƙidarsa ko ra'ayinsa ko fahimtarsa, ya gina mutane a kai, to wannan mutumin ya bar hanya, ya ɓata. Kenan abun nufi, a duk lokacin da mutum ya zo yana ƙoƙarin jawo hankalinka ka bi addininsa ko ka bi aƙidarsa ko ka bi manufa daga cikin manufofinsa, to a sai akwai buƙatar ya zo maka da tabbataccen hujja, aya daga Alƙur'ani mai girma ko kuma hadisi daga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ijma'in malaman addinin musulunci waɗanda suka tabbatar akan abin nan da yake kiranka a kansa. Idan ya rasa kawo maka wa'annan dalili ɗaya daga cikin dalilan nan, to wannan mutumin bai kan tafarki. Saboda duk wanda yake akan gaskiya, gaskiya ba ta rasa alaƙa da ayan Alƙur'ani ko kuma hadisi daga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ijma'in malaman addinin musulunci na duniya a na da da na yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana a nan cewa wato yawan tambayoyi a cikin addinin musulunci, tambayoyi waɗanda suke na ƙure, hakan ba daidai ba ne. Idan ma mutum musulmi ne yana aikata haka, to ya tuba ya daina. Idan bai daina ba, to ya saba wa addinin musulunci. Wa'annan tambayoyin suna iya fitar da shi daga addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah Maɗaukakin sarki ce wadda kathirun min ahlil kitab, lalle da yawa daga cikin ma'abota littafi. Idan aka ce Ahlul kitabi ana nufin Yahudu ko Nasara. Ana kiransu Ahlul kitabi saboda mutane ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da littattafai waɗanda suke an saukar da su daga sama. Don haka suna da wani ɓangare na ilimi. To su ne ake nufi da Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Allah Maɗaukakin sarki ce to su waɗannan Yahudu da Nasara daga cikinsu da yawa daga cikinsu sun so lauyaruddunakum, da ashe za su maida ku kuffaran, ku zamanto tatattun kafurai, wato min ba'di imanikum, bayan tabbatuwar imaninku. Me yasa za su yi haka? Hasadan, sabida hasada da ƙiyayya da ƙyashin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baku na imani. Min indi anfusihim, wannan hasadan kuma ya fito daga zarlan son ra'ayinsu. Min ba'di ma tabayyana lahum alhaqq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su. Amma fa'fu anhum, ka musu afuwa, fa'fu anhum wasfah, ko fa'fu anhum wasfah, haka ne ko?
فاعفوا واصفحوا.
Fa'fu wasfahu, yawa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai da sahabbanka, fa'fu kuma su afuwa, wasfahu, sa'an nan kuma ku gafarta musu, hatta ya'ti Allahu bi amri, ku shi gaba da rayuwa haka har lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai zo da bi amrihi, da umarninsa, wato na shafe wannan hukuncin da aka ce ku yi haƙuri. Inna Allah, lallai Allah Maɗaukakin sarki, ala kulli shay'in qadir, mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Wato abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, yana bayyana mana a cikin wannan ayar gabar da Ahlul kitabi suke yi da al'ummar musulman duniya da kuma hasadan da suke musu. Idan aka ce alhasadu iri biyu, akwai hasada wanda take ita abun yabo ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu hasada sai a gurare guda biyu. Za ka yi hasada da mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ilimin Alƙur'ani, sa'an nan kuma yana aiki da wannan Alƙur'anin tukuru dare da rana saboda neman rahamar Allah Maɗaukakin sarki. To idan ka ga mutum ya samu iri wannan kyautar, ba laifi ba ne ka yi hasada ta burin samun kwatankwacin abin da ya samu. Da mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dukiya na halal, sa'an nan kuma Allah ya ba shi ikon yana sarrafa wannan dukiyan a hanyoyin da Allah Maɗaukakin sarki yake so dare da rana don neman rahamar Allah, don neman aljannan Allah. Nan ma idan ka ga irin wannan mutumin, ka rinka hasada ta samun kwatankwacin abin da ya samu, ba laifi ba ne. A wannan babi ana kiran irin wannan hasadan ghibta, wato buri. Wani lokaci kuma ana kiransa almunafasa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a wata ayar yake cewa wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A ire-iren aikin 'yan aljanna, masu aiki don su samu aljannan da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta ta da kyawawan siffofi, Allah Maɗaukakin sarki ya yaba ta, ya kwaɗaitar da muminai neman wannan aljannan. Aiki akan gasan wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ce duk masu gasa, masu ƙoƙarin tserereniya, su yi ƙoƙari su rinka tserereniya akan ire-iren waɗannan ayyukan. Ana kiransa Almunafasa. To amma alhasadu shine ka yi burin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wani, Allah ya ƙwace wannan abun, sawa'un abun ya koma a hannunka ko kada ya koma a hannunka, babban buƙatar ka ita ce wannan mutumin ya rasa wannan abin da Allah ya arzuta shi. To wannan hasada ita kam Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ta. To ita ce ko so Ahlul kitabi suke da shi a cikin zukatansu game da musulman duniya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce sun yi burin ina da ashe sun maida muminai su zamanto kafurai bayan ko wa'annan muminan sun yi imani. Me yasa? Suna buƙatar su sun tabbatar muminai suna kan gaskiya, su kuma sun riga da sun yanke shawara cewa ba za su taɓa bin gaskiyar da muminai suke bi ba, wato ma'ana ba za su taɓa imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Me yasa ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Hasadan, wai saboda hasadar Annabi ba bai cikin Bani Isra'ila, Annabi ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, bai daga cikin danginsu. So sun keɓance wato annabta sai ta taƙaita akan zurriyar Annabi Yaƙub kaɗai. Da haka da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito a zuriyar Annabi Yaƙub ba, suka yanke shawara suka ƙeƙashe ƙasa, su ba za su taɓa imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To yanzu suna ganin sun rasa samun rahama, ba za su taɓa samun wannan rahamar ba, kuma sun yarda kada su samu wannan rahamar. Amma ya za a yi su ma muminai waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam su ɗin ma kada su shiga aljanna gaba ɗaya, a yi mutuwar kasko, kowane ɓangare sai a rasa, ko ba haka ba? To kun ga a nan menene tunaninsu ya yi kamar tunanin wa? Kamar tunanin Iblis. Shi ma Iblis ba haka ba ne? Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya la'ance shi, ya tsine masa albarka, ya fitar da shi daga aljanna, Allah ya ce kuma ba zai dawwama la'ananne har abada, makomansa kuma wutan jahannama, shi ya yadda. Amma shi buƙatarsa ya za a yi ya halakar da zurriyar Annabi Adam gaba ɗaya su zamanto su ma mabiyansa, su rasa aljannan gaba ɗayansu, da shi Iblis ɗin da mutane gaba ɗaya a rasa aljanna. To wannan ita ce mummunar siffan da Ahlul kitabi da Iblis suka haɗe akan wannan siffar. Da wa'anne ne suka yi yaƙi gaba ɗayansu? Suna yaƙi ne da bayan Allah waɗanda suke musulmai muminai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce hasadan min indi anfusihim. Wai me yasa suke yin haka? Shin ba su gane gaskiya ba ne? Dan idan ka ga mutum ya fito yana da'awa, yana cewa ka bar aƙidar da kake a kai, ka dawo akan aƙidar nike, ka bar addininka, ka zo ka bi addinina, to yana da hujja, yana da dalili, ko ba haka ba? Zai ce maka abin da yasa na ce ka bar addini, kowane addini, ka dawo ka bi addinin Musulunci misali, sai na ce maka Allah Maɗaukakin Sarki ce inna dina inda Allahil Islam. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Ba ayoyi ne na Alqur'ani ba? Me suke karantarwa? Suna karantar da cewa duk mutumin da ya mutu bai kan addinin Musulunci, wannan mutumin ba zai samu rahamar Allah ba. Duk aikin da ka yi shi na neman lada, idan baka yi shi a matsayinka na musulmi ba, ba za ka taɓa samun wannan ladan ba, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. To wannan ba dalili ba ne mai ƙarfi wanda zaka kira mutum ya bar duk wani addini ya zo ya rungumi addinin Musulunci saboda ya samu rahamar Allah ba? To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce to idan ka ga yadda suka tsaya tsayin daka, suna ƙoƙarin raba mutane da imani, suna jan hankalin mutane zuwa gabin addininsu na Yahudanci ko Nasaranci, kai kashe suna da dalili daga cikin littafinsu wanda yake nuna ƙarara cewa duk mutumin da ya mutu a matsayinsa na musulmi, duk mutumin da ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai samu rahama ba. Tamkar haka ne yake a cikin littattafansu. Allah Maɗaukakin Sarki ce a'a, hasadan min indi anfusihim, wannan hasadan ta fito daga cikin ƙoƙon zukatansu kawai, daga ra'ayinsu ne, ba su da wata hujja, babu dalili, sa'an nan kuma ba jahilci ba ne. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su, ba wai jahilai ba ne, a'a, suna da ilimi ƙarara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin da Allah ya gaya musu a cikin littattafansu za a aiko shi annabin ƙarshen zamani. Sun tabbatar kuma shi ɗin ne Allah ya aiko. Da gaskiya ta bayyana a gare su, to shi kenan sai suka koma suka yi fatali da wannan gaskiyar, suka koma suka rungumi aƙida ta Jahilci, aƙida ta halaka. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce, to ya za a yi da ire-iren waɗannan mutanen? A farko farkon musulunci sai Allah maɗaukakin sarki ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai, fa'afu wasfahu, ku yi afuwa, bi ma'ana ku daure ku yi haƙuri akan baƙaƙen maganganun da kuke ji daga gare su, da kuma iri yadda suke matsa muku, suke cutar da ku, ku yi haƙuri. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce, latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Lalle za a jarabce ku a cikin dukiyoyinku da ma cikin rayukanku, kuma lalle za ku ji kalamai waɗanda suke marasa daɗi, kalamai waɗanda suke na ɓashin rai, na taƙaishi daga waɗanda aka ba su littafi a gabaninku. Wa in tasbiru adhan kathira, wa za ku ji cuta mai yawa. Wa in tasbiru wa tattaqu, amma idan kuka yi haƙuri, kuka yi taqwa, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmin umur, wannan babi ne wanda zai samar muku nasara a duniya da lahira. Samun haka kuma wato yana daga cikin manya-manyan al'amura. To anan sai Allah ya ce fa'afu. Al'afu shine mutum ya yafe wa wanda ya masa laifi. An gane ko? To sa'an nan wasfahu, shi kuma asafu shine bayan ka yafe masa, ka shafe babin wannan laifin da ya maka gaba ɗaya a cikin zuciyarka, ka daina tunanin wannan. Shine ake kiransa asafu. An gane ko? Idan mutum ya yafe maka laifin da ka masa, amma bai daina ambaton wannan laifin ba, to yafiyar bata kammala ba. Abin da ke nuna cewa ka yafe mutum cikakkiyar yafiya akan wani laifin da ya maka, ka manta da wannan babin abin da ya aikata. Inda zai sake maka wani laifi, to sai dai idan za ka kama shi akan wannan laifin, ka kama shi akan wannan laifin da ya sake a yanzu, amma ba sai ka jero cewa dama ka taɓa min abu kaza na ƙyale ka. Idan ka tuko da wannan, to afuwar da ka masa bata yi ba. Kawar wannan magana da zaran ta an kulle babin, an kulle babin. To shine Allah maɗaukakin sarki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai a siffantu da ire-iren waɗannan siffofi na haƙuri, al'afu wasafhu. Kowane mumini ana buƙatar ya kasance yana da afu da safu a tare da shi a duk lokacin da ya fuskanci ire-iren waɗannan matsalolin. To Allah maɗaukakin sarki ce ku kasance akan irin wannan yanayin hatta ya ti Allahu bi amri, har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai zo da wani al'amarinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kawar da kai game da abin da mushrikai suke aikatawa, da ma Yahudawa da ma ahlu Nasara, abin da suke masa na bita da kulli da kuma shutar da addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawar da kai har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya shafe wannan ayar. Ayar da ta shafe wannan ayar tana cikin suratul Tauba. Allah maɗaukakin sarki shi qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadi wa hum saghirun. To da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayan a cikin surar Tauba, to daga nan sai aka shafe wannan gabar ta cewa fa'fu wasahu hatta ya'ti Allah bi amri. Allah ya qatilul ladhina la yu'minuna billahi, ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da ranar tashin alƙiyama ba, wala yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah wa rasulihi da manzansa, wala yu'minuna billahi wa rasulihi wala yadinu dinal haqqi, ba sa kuma addinantuwa da addinin gaskiya. Wa'anne ne wa'annan? Allah ya ce min alladhina utul kitaba, diga wa'anda aka ba su littafi, hatta yu'tul jizyata ayyadi wa hum saghirun, ku yaƙe su har zuwa lokacin da suka kaskantar da kansu suka ba da jizya, suna wulaƙantattu, kaskantattu. Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su. To daga nan kuma Allah maɗaukakin sarki ya shafe wannan ayar. To kun ga kamar yadda muka yi bayani a can baya, a duk lokacin da mutane suke tafiya akan wani yanayi, Allah maɗaukakin sarki zai ba su hukunci gwargwadon yanayin da suke a ciki. A lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ka akwai buƙatar yanzu a canza musu daga tafiyar da suke, kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya canza wannan tafiyar. To a farko farkon musulunci, saboda ƙarancin adadin muminai da kuma buƙatuwar da suke da shi na jawo mutane zuwa ga addinin musulunci, Allah maɗaukakin sarki bai yadda musu Su ta da jihadi a cikin wannan lokacin, su yi yaƙi da waɗanda suke kafurai ba, saboda duba da adadinsu da adadin kafurai a wannan lokacin da kuma raunin muminai a wannan lokacin. To amma lokacin da musulunci ya yi ƙarfi, ya kai minzirin da za a iya irin wannan jihadin a yanzu ba tare da an fuskanci wata matsala ba, Allah Maɗaukakin sarki sai ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da a fito yaƙi, a yaƙi waɗanda duk wanda yake raba mutane da addinin musulunci a yaƙe shi, duk wanda yake cutar da addinin musulunci a kai masa farmaki a duk inda yake. Allah Maɗaukakin sarki sai ya shafe wannan hukunci. Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin sarki mai cikakken iko ne akan dukkan komai. To kun ga a nan kamar yadda Ahlul kitabi suka rinka gudanar da al'amarinsu, suna shinkalin su babu baka a farko farkon musulunci, suna ƙoƙarin su raba mumunai da imani saboda hasada. To ba su daina wannan yunƙurin ba har yanzu, har gobe, har jibi ba za su daina ba. Abin buƙata, wani mataki ne an Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu wanda zai ba mu kariya, mu kare kawunan mu, kare addinin mu? Dole sai mun koma ga Alƙur'ani mu karanta ya Allah Maɗaukakin sarki ya yi, wani hukunci Allah Maɗaukakin sarki ya ba da. A farko farko Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarnin a yi haƙuri. Baya ga haƙuri, sa'an nan kuma a kawar da kai ga duk abin da ke faruwa. Sa'an nan Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum, lalle abin da kuka gabatar wa kawunanku, min khairin, na aikin alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku tarar da ladan wannan aikin a wurin Allah. Inna Allah, lalle Allah, basirun, mai gani ne, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Allah ya umarce su matakin farko yin haƙuri da kawar da kai. Mataki na biyu shine wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum, ku rinka gudanar da gabatar da ayyukan alkhairi saboda amfanin kawunanku a bayan mutuwa. To wa'annan matakai guda uku, muddin mu'minai suka riƙe su, to a kwana a tashi sun cimma nasara. Amma muddin suka jefar da guda ɗaya a ciki, to ba za su taɓa cimma nasara a cikin al'amuransu ba. To sai mu duba mu ga wa'annan abubuwan muna tafiya da su a haka a yau, ko mun jefar da su, ko mun jefar da waɗansu daga cikinsu. Haƙuri da farko, mu yi haƙuri akan addininmu, mu kawar da kai a duk abin da zai cutar da addininmu, kada mu aikata shi. Ina fata an gane. Kamar yadda muke fuskantar al'amura a rayuwarmu na yau, so da yawa za ka ga muna ganin idan ba mun haɗa harkokinmu da waɗanda suke waɗannan kafurai ba, harkokinmu ba za su tafi ba. A duk lokacin da muka haɗa harkokinmu da su kuma, to dole sai mun sake tafarkin addinin musulunci, sai mun ringa aikata abubuwan da suke sun saba wa addinin musulunci. To idan muna buƙatar rayuwa muka ce mu ba za mu yi haƙuri akan abin da Allah ya jarabce mu na wahalhalu, ba za mu iya tsayuwa da addini a haka ba, sai mun haɗa da hanya haramun da halal da yaudara da cutar da addinin musulunci. Wani lokaci mu bar farilla, wani lokaci kuma mu aikata abin da yake haramun. Wai mu muna buƙatar duniyar mu ta yi kyawu. Mun kasa haƙuri akan wato mutum ya yi haƙuri da abin da yake wahala, ya yi haƙuri da babu, ya yi haƙuri da ƙunshin rayuwa. Muka ce dole za mu bi su a haka saboda mu samu sa'ida a nan rayuwar duniya. To ba za mu taɓa cimma nasara ba. Sallah, Allah ya ce a tsayar da sallah. Ma'anar tsayar da sallah shine yinta a cikin lokutanta. A duk lokacin da wata sallah ta shigo lokacinta, to kada mu sake wannan lokacin ya fice ba mu gabatar da wannan sallar ba, har sai idan akwai uzuri daga cikin uzururukan da addinin musulunci ya yadda maka ka bar sallah ta shige ka, lokacin sallah ya fice a cikin iri wannan uzurin. Kamar mutumin da ya manta da lokacin sallah, ya manta da sallah, ko ya yi bacci, ko kuma yana cikin yanayi wato ya fita hayyacinsa. An gane ko? To wannan ya halatta. Ko mace tana al'ada, Ba a buƙace ta da sallah cikin lokacin sallah ba sai ta yi tsarki, ko ba haka ba? To amma haka nan kawai mu bar lokacin sallah har ya fice ba mu aiwatar da sallah ba, to wannan kuskure. Abu na biyu a cikin tsayar da sallah shine a gabatar da ita da sharuɗanta da farillanta, a taho da ita a haka. Idan mutum yana sallah bai san farilla daga sunna ba, bai san sunna daga mustahabbi ba, to wannan mutumin bai tsayar da sallah ba. Ina fata an gane. Dan abin da ake nufi da tsayar da sallah, ka miƙar da ita kada ta karkata, kada a ga akwai inda ya lankwashe ko akwai inda ya karkata. Sallah ta kasance ka yi ta miƙaƙƙiyar sallah zat kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni. To hakan kuma sallah ba za ta taɓa yiwuwa da haka ba sai da ilimi, cikakken ilimi akan wannan sallah. Ina wata an gane. To wannan ma yana daga cikin babban gabar da muka sake a yau. Ba mu damu da ilimin addinin musulunci ba. Mutane ba su damu da ilimin alwala ko tsarki ko sallah ba. Bal mutane kawai sun taƙaita akan ilimin rayuwar duniya. A bayan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana neman ilimi na ibadar da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana wajibi ne a kanmu. Annabi ya ce talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslima. Ko ba haka ba? Neman ilimi ya zama tilas akan dukkan wani bawan Allah musulmi ko kuwa ta baiwar Allah wanda take musulma. Wani ilimi ake buƙata a nan? Wani ilimi ne annabi ce ya zama tilas? Ilimi ne na ƙera mota? Ilimi ne na ƙera jirgi? Ilimi ne na kawo wutar lantarki? Wannan ba za a tambaye ka ba. Idan ka mutu baka da wannan ilimin, Allah ba zai taɓa tambayar ka me yasa baka iya ƙera mota ba, me yasa baka iya sarrafa waya ba, me yasa baka iya tuƙa jirgi ba. Ba ruwan Allah da wannan. Amma sallah, idan ka je baka da sallah, kyautatacciyar sallah, to sai an tambaye ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce matakin farko abin da za a fara bincike a cikin ayyukan bawa ranar gobe kiyama ita ce sallah. Idan aka tarar da sallah ta yi kyau, sa'an nan a tsallaka akai matakin azumi, akai matakin zakka, akai matakin hajji. Amma idan aka yi bincike a karon farko aka tarar da sallah babu ita, ba ta yi kyawu ba, to ba za a tsallaka ma zuwa ga dukkan waɗansu matakai ba. Daga nan shi bawan Allah ya halaka, Allah ya tsare mu. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana wa aqimus salata wa atu zakata, ku tsayar da sallah sa'an nan kuwa ku ba da zakka. Abu na biyu, yin haƙuri da kuma yin sallah da ba da zakka da aikata ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabtar da mu, ya wajabta mana, suna daga cikin abubuwan da za su kusantar da mu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. A duk lokacin da muka ƙara kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kuma samun nasararmu yana ƙara kusanta, ko ba haka ba? Muna ƙara samun ƙarfi. Lokacin da ka ƙara kusantar Allah ka ƙara samun ƙarfi. Lokacin da ka ƙara kusantar Allah ka ƙara samun hujjoji da dalilai. Sa'an nan kuma a wannan lokacin, a duk yanayin kusancin ka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, yanayin amsar addu'arka da Allah Maɗaukakin sarki zai yi. An gane ko? To da haka idan muka tsaya da wa'annan a kwana a tashi, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau mana alƙawari zai ba mu galaba akan abokan gabanmu, zai ba mu nasara kuma akan mu, kuma zai ƙarfafa mu, ya ƙarfafa addinin musulunci da mu. Amma idan muka sake, to Allah Maɗaukakin sarki zai yi watsi da mu. Daga nan kuwa za mu wahala a nan duniya a hannun abokan gabanmu, sa'an nan ranar gobe kiyama kuma in ba rahamar Allah ba sai mu fuskanci uquba. Allah ya tsare mu. A gurare da yawa da Allah Maɗaukakin sarki yana tunana da cewa hanyar samun nasara ita ce yin haƙuri da kuma yin sallah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a can baya, wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma yin sallah, ko ba haka ba? A cikin suratul nisa'i Allah Maɗaukakin sarki ce alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakka. An gane ko? Wato wa'ansu suke cewa suna buƙatar, wato wahalan da suke fuskanta a hannun mushrikai ya yawa. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu izini mu ɗau makami mu tinkare su, mu yi yaƙi da su har su kashe mu ko mu kashe su. Allah Maɗaukakin sarki ce a kuffu aidiyakum, ku kame hannayenku, ko dai wa aqimus salata wa atu zakata, ku tsayar da sallah sa'an nan kuwa ku ba da zakka. To a sai kenan ƙalubale ne a gare mu mu musulman da muke rayuwa a yau, da ma ba buƙatar neman ilimin sallah, Ba ma buƙatar sanin dokokin sallah, ba ma buƙatar sanin yadda ake alwala ko tsarki. Ƙalubale ne mai girma a gare mu mu tashi haikan. Allah ya ce mu tsayar da sallah, mu kyautata ta, mu gyara ta, mu tsaftace sallah. To wannan shine hanyar samun nasarar mu a duniya da lahira. Ba yadda za a yi kafiri ya shiga laba akan ka matuƙar ka tsaya da sallah cikakken tsayuwa. Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kada ka yi tunanin kuma abin da zaka gabatar na aikin alkhairi, wato Allah maɗaukakin sarki ba zai saka maka ba. A Allah ya ce za a tarar da ladan a tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake tambayar sahabbai ya ce, wane ne ya fi son dukiyan magadansa sama da dukiyansa? Sahabbai gaba ɗaya suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan mu babu wanda ya fi son dukiyan magadansa sama da yadda yake son dukiyansa. Annabi ya ce a'a, dukkan ku dai kowa ya fi son dukiyan magadansa sama da yadda yake son dukiyarsa. Annabi da ya fahimci ba su fahimci tambayar ba, sai ce musu abin da ake nufi da dukiyarka shine abin da ka gabatar saboda ranar gobe kiyama kawai shine dukiyarka. Dukiyar da ka mallaka, Allah maɗaukakin sarki ya baka dama ka gina masallaci saboda Allah, ka ba da sadaka saboda Allah, ka taimaka wa marayu saboda Allah, ka taimaka wa makarantar Alkur'ani saboda Allah, ka taimaka wa masu karatun addinin musulunci saboda Allah. To wannan shine abin da ka mallaka. Annabi ya ce duk abin da ka bari a bayanka wannan kuma na magada ne. To yau zaka ga mafi yawa abin da mutum yake bari a baya ya fi abin da ya ba da fi sabilillahi. Idan mutum zai samu 10,000, zaka ga matakin farko zai yi tattalin yadda za a iya ajiye 9,000. Su wannan 9,000 ko 8 ko 7 kada komai ya taɓa su. Ya za a yi su ci gaba da ƙaruwa idan ya yi ƙoƙari ya fitar da 1,000? An gane ko? Za ka fahimci hakan ne a yayin da za ka ga mutane Allah maɗaukakin sarki ya hore musu dukiya. Aka ce su fitar da zakka sai suka kasa fitar da zakka. Zakka kashi nawa ne a cikin dukiyar mutum? Sai ka kasa 40, kashi 40 sai ka fitar da kashi guda. Amma kashi ɗaya cikin 40 mutane an kasa fitarwa, da yawa sun fi a ƙirga waɗanda suka kasa fitarwa. To wannan zakka kenan wanda Allah maɗaukakin sarki ya wajabta. Ina ga sadaka ta fi sabilillahi, ba farilla ba, amma ana buƙatar ka taimaka saboda samun ƙarin lada. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka gabatar wa kawunanku za ku tarar da wannan abun. Ɗan kaɗan kuka gabatar, mai yawa kuka gabatar, za ku tarar da ladansa yana nan yana jiran ku a wurin Allah ranar gobe kiyama. Inna Allah bima ta'maluna basir. Allah maɗaukakin sarki mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Wato Allah maɗaukakin sarki yana nufin duk abin da mutum yake aikatawa na alkhairi ko na sharri Allah yana gani. Ganin kuma ba wai gani kawai zai kalla sai ya ƙyale ba, a'a, akwai sakayya akan kowane aiki guda ɗaya da mutum ya aikata. Idan alkhairi sakayyansa lada, idan kuma sharri ne sakayyansa mene? Zunubi ne. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Wato idan muka duba wa'annan ayoyi guda biyu sun gaya mana matsalolin da muke fuskanta a rayuwarmu game da addininmu da imaninmu. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana kuma magani akan wa'annan matsalolin. Idan muka sha wannan maganin za mu samu waraka, idan kuwa muka kawar da kai muka bar wannan maganin, to wannan lokacin kuwa mun halaka. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Bala.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah maɗaukakin sarki ce wa ƙalu, kuma su ahlul kitabi sai suka ce lan yadkhulal jannata, Babu mai shigan aljanna illa man kana hudan aw nasara, sai wanda ya zama ba Yahude ko kuma ba Nasare. Allah ya ce tilka amaniyuhum, wancan abin da suka faɗa ɗin shine burace-buracen su. Ƙul, kashe musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kashe musu hatu, to ku zo da burhanakum, hujjojinku da dalilanku mana, in kuntum sadiqin, in har kun kasance ko masu gaskiya. Wato Yahudawa suka cewa Nasara babu mai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahude. Suka cewa musulmai ma babu mai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahude. Su ma Nasara suka juya suka kalle su suka ce a'a, kuma ba za ku shiga aljanna ba, babu mai shiga aljanna kwata-kwata sai wanda yake ba Nasare, sai wanda yake kan addini nasaran shi. Hakan ya faru ne a yayin da Kiristocin Najrana suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sabida buƙatar gardaman da suke da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai suna buƙatar su yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mas'ala na shi annabin Allah ne, manzon Allah. Da suka iso Madina sai suka yi karo da Yahudawa. Yahudawa sai suka fara zama da su. Da aka tattauna aka tattauna, magana ta yi zafi, sai Yahudawa suka ce musu ku dama ɓatattu ne ma, ba ku da ilimi, ba ku da sanin kome, ku da aljanna ba za ku shiga aljanna ba, ba Yahuda ne kaɗai za su shiga aljanna, kuma ku ba ku akan wani abu, addinin ku addinin ƙarya ne. Suka zagi Annabi Isa, suka zagi littafin Attaura. Su ma Kiristoci da suka fusata, su ma suka zagi Annabi Musa, suka zagi littafin Attaura, suka ce su ma Yahudawa ba su akan komai, suka ce babu mai shiga aljanna sai wanda yake akan wannan aƙida ta Kiristanci. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce ga iri wato tunanin su wa'annan Yahudu da tunaninsu, Nasara su ma da tunaninsu, wai burinsu aljanna kada ta zame wa kowa sai wanda yake ba Yahude a wurin Yahudawa kenan. Su kuma Nasara suka burinsu aljanna kada ta zame wa kowa sai wanda yake ba Nasare. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce to duk abin da ake kawowa a matsayin tabbatar da wata ƙungiya ita ce za ta shiga aljanna ko wata ƙungiya za ta shiga wuta, akwai buƙatar hujjoji da dalilai daga littafin Allah ko kuma bakin annabi daga cikin annabawan Allah, ko ba haka ba? Allah ya ce ƙul, kashe musu hatu burhanakum, ku kawo dalilanku, ku zo ku kawo littafin Attaura ku Yahudawa, sai mu buɗe mu ga inda aka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude. Ko kuma Nasara da kuke ikirarin kuna bin Injila, ku kawo Injilan ku kuma sai a karanta a ga inda Allah ya ce babu mai shiga aljanna sai wanda yake ba Nasare. To kun ga daga nan kuma sun faɗi warwas, babu a cikin waɗannan littattafan go ɗaya inda aka rubuta cewa akwai Yahudanci ko kuma akwai Nasaranci. Duk littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, ya saukar da su ne akan addinin Musulunci. Don saboda waɗannan littattafan da suke ikirarin suna bi, an saukar da su ne a bayan Annabi Ibrahim alayhi salam, bayan Annabi Ismail da Annabi Ishaq da su Annabi Yaqub aka yi saukar da waɗannan littattafan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, Annabi Ibrahim alayhi salam ya gaya wa ‘ya'yansa da zuriyarsa ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu, kada wanda ya sake ya mutu face yana a matsayinsa na musulmi. To a gaya mana ina ne aka kawo labarin Yahudanci ko Nasaranci? Babu shi a cikin wa'annan littattafan. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ƙure su a lokaci ɗaya kawai, ka ce musu hatu burhanakum, ku kawo dalilanku ta hujjojinku, in kuntum sadiqin, in kun kasance da gaske kuke. A sai wannan ke nuna cewa wato buri ba zai kai ga mutum, mutum ya sa buri a cikin zuciyarsa kawai, hakan ba zai sa mutum ya ci nasara ba. A'a, ka yi buri sa'an nan ka game burinka da hujjoji da dalilai. A wani gumma suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, suka ce wuta kwata-kwata ba za ta shafe mu ba sai ɗan kwanaki ƙididdigaggu. Wai akwai waɗansu kwanaki waɗanda suka yi na bautan wato ɗan maraƙin nan, wa'annan adadin wa'annan kwanaki 40 ko ƙasa da haka, su ne kaɗai Allah zai ƙona su. Daga nan kuma bayan kwana 40 nan kuma sai a fidda su a kai su aljanna, za su dawwama cikin aljanna har abada. Nan ma Allah Maɗaukakin sarki ce qul attakhadhtum inda Allahi adan, Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Kuna da wajen wani alƙawari ne tsakaninku da Allah hakan zai faru? Ko kuna sashi faɗi ne kawai, kuna faɗin abin da kuka ga dama, ba ku da ilimi akai? A cikin Suratul Ma'ida Allah ya gaya mana kuma iri wato bonin su nan ma suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah kuma mu ne masoyan Allah, inji Ahlul kitabi. Allah Maɗaukakin sarki ce to me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kai azabtar da ku in ku ƴaƴansa ne? Wannan ke nuna cewa a sai su ɗin ƙarya suke, ba ƴaƴan Allah ba ne. Sa'an nan ko su ba su ne masoyan Allah ba ne. Shi yasa a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ce to ga yadda al'amari yake: bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, ba haka ba ne. Wa'anda suke za su shiga aljanna su ne man aslama wajhahu lillahi, duk wanda ya kuɓutar da fuskar addininsa, ya kuɓutar da fuskansa, bi ma'ana ya kuɓutar da addininsa, kamar yadda malaman tafsiri suka fassara wajhahu suka ce dinahu, addininsa. Mutumin da ya tsarkake addininsa, ya tsaftace addininsa lillahi dan Allah, wa huwa muhsinun, sa'an nan yana mai kyautata aikinsa. To kun ga a nan kenan akwai buƙatar abubuwa guda biyu a duk wani aikin da mutum zai gabatar. Ba wani aikin da mutum zai aikata Allah ya karɓi wannan aikin sai ya shikita wa'annan sharuɗa guda biyu. Abu na farko, a yi wannan aikin saboda Allah, shine aslama wajahu lillah. Ka yi aiki saboda Allah. Sa'an nan kuma abu na biyu shine wa huwa muhsinun, ka kyautata wannan aikin, kamar yadda muka yi bayani a wurin wa aqimus sala ko aiki ba zai taɓa kyautatuwa ba sai kana da ilimin wannan aikin. Ina fata an gane. Yanzu mutumin da bai da ilimin gine-gine, idan ka ba shi gini kashe ya gina maka bene na hawa biyu ko uku ko sama da haka, alhalin ko kana da tabbacin cewa bai da ilimin wannan harka ta gine-gine, wai a ganinka wannan mutumin zai yi wannan ginin kuma ginin ya inganta har ka shiga ka zauna ka samu natsuwa? To me yasa ba za ka yi haka ba? Ka ba shi dama mana ya gina maka kowane iri gini, kawai sai ka zo ka shiga ka zauna ka samu natsuwa. Kana tsoron kada wannan gini ya rufto a kanka, sa'an nan kuwa zai jawo maka asara na dukiyanka. Amma sai addinin musulunci shine kaɗai ake masa karan tsaye. Mutum bai karanta komai ba a cikin addinin musulunci, ya fito yana buga ƙirji, yana taƙama, yana shika baki da kumfa, wai shine musulmin ƙurai, shine zai nuna wa mutane addinin musulunci, shi zai gaya wa mutane ga yadda ake sallah. Ba za a tsaya a haɗa sahu ba, sai a rarraba sahu, sai a yi kaza, sai a yi kaza, ya dinka gaya wa mutane a cikin addinin musulunci. Kun ga wannan addinin musulunci ana masa karan tsaye kenan. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce wa huwa muhsinun, sai a yi aiki saboda Allah, sa'an nan kuwa wannan aikin ya zama na ya kyautata. Shi aiki ba zai kyautatu ba sai an yi shi bisa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yi wannan aiki, ko ba haka ba? Shi yasa Annabi ce sallo kama ra'aytumuni usalli. Allah Annabi ya ce khudhu manasikakum anni, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Sa'an nan kuma ku ɗauki ayyukanku na ibada daga gare ni, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karantar da mu haka. To ya za a yi kuma ba mu karanta yadda Annabi ya yi wannan ibadar ba, sa'an nan mu ce za mu yi wannan ibadar kuma a dole Allah ya karɓi wannan ibadar haka? Zai taɓa yiwuwa? Ba zai yiwu ba. A sai kenan me? Muna yaudaran kawunanmu, muna zaluntar kawunanmu, muna wautar da kawunanmu. To da zarar mutum yana aikata aiki ba saboda Allah ba, wannan shi ake kiran mai yin riya. Idan mutum ya aikata aiki ba saboda Allah ba, akasin man aslama wajhahu lillahi, to wannan yana aikata aiki saboda riya, Allah ba zai karɓi aiki. Kamar yadda Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake tunanin zai gamu da Allah, yana fatan samun sakamakon aikinsa a wurin Allah, to lallai ya tsarkaka aiki, yayi aiki saboda Allah shi kaɗai, kada ya game Allah da komai a wurin wannan aiki na ibada. To wannan ma gaba ce wanda ya kamata mu mai da hankali akai. Allah ya ce wanda ya aikata ka falahu ajruhu inda rabbih, to wannan mutumin ladansa yana nan yana jiransa a wurin ubangijinsa. Wala khawfun alaihim, Babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, sa'an nan kuma babu baƙin ciki akan abin da suka rasa na duniya ko kuma wahalan da suka fuskanta a duniya. Na'am.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah Maɗaukakin sarki ce a wannan wato muƙabala da suka yi wa ƙalatil yahudu, sai Yahudawa suka ce laisa nasara ala shay'in, kwata-kwata nasara ba sa akan wani abu na addini, bi ma'ana Allah ba zai karɓi addinin su ba, kuma addinin ƙarya suke yi. Wa qalatin nasara, su ma nasara suka ce laysatil yahudu ala shay'in, su ma Yahudawa ba su akan komai, addinin su ba addinin gaskiya ba ne, sa'an nan kuma Allah ba zai karɓi ayyukan da suke yi ba. Wa hum yatluna alkitabe, alhali dukkan su biyu ƙungiyoyin nan guda biyu kuma suna karanta littafan da kai hannunsu. An gane ko? Da Yahudawa suka zagi nasara, suka aibanta littafin da nasara suke bi, sa'an nan kuma suka aibanta wannan annabi Isa alayhi salam. Haka nan su ma nasara suka aibanta littafin Attaura, suka aibanta Annabi Musa. Allah ya ce wa hum yatluna alkitabi. Ku duba abu mamaki, dukkan su ƙungiyoyin nan guda biyu makarantar littafi ne fa. Idan ka ɗauko littafin Attaura na wanda Allah ya saukar akan Annabi Musa, idan Yahudawan suna bin wannan littafin ba za su taɓa zagin annabi Isa ba, sa'an nan ko ba za su ƙaryata littafin Injila ba. To me yasa suka ƙaryata littafin Injila, suka ƙaryata annabi Isa? A sai ba su bi littafin su ba, sun bi ra'ayi ne, ba addini suke yi ba. Haka nan su ma nasara da suka zagi Annabi Musa, suka ƙaryata kuma Annabi Musa, suka ƙaryata littafin Injil Attaura, su ma sun karanta a cikin littafin Injila Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littafin Attaura, sa'an nan kuma an saukar da shi akan Annabi Musa. Littafi ne saukakke daga Allah Maɗaukakin sarki, wato abin gaskatawa. To me yasa ba su gaskata wannan littafin ba, ba su gaskata wannan annabin ba? A sai su ma ba addinin suke yi ba. Ina fata an gane. Kazalika Allah Maɗaukakin sarki ce haka nan qala allazina la ya'lamuna, wa'anda suke marasa ilimi. Wa'anne ne marasa ilimi? Mushrikan Larabawa su ne marasa ilimi, su ma haka suka ce, suka ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙaryata alqur'ani, suka ce annabi ba annabin Allah ba, sa'an nan kuma alqur'ani ba daga Allah ba ne. Suka faɗi mithla qawlihim, kwatankwashin maganar da Yahudawa suka faɗa, kwatankwashin maganar da Nasara suka faɗa. Allah ya ce fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama, shi Allah madaukakin sarki zai yi hukunci a tsakanin su ranar gobe kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin nan da suka kasance suna saɓani a cikinsa na ƙaryata addinan juna. Wannan zai kai mu ga cewa mu yi hattara game da dukkan faɗawa a cikin wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi. Kullum ina jan hankalinmu akan matsala ta ƙungiyoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƙungiyoyin Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara 72. Ya ce al'ummarsa za su kasu har 73, amma gaba ɗaya kashi 72 za su wuta, sai kashi ɗaya kaɗai za su aljanna. Ina fata an gane. To yanzu idan ka ga ƙungiyoyin nan ga su nan bila adadi, wace ƙungiya ce wanda take za ta tsira? Wani ƙungiyoyi ne waɗanda suke halakakku? A kullum muna nanata magana akan wannan. Idan kana buƙatar ka gane wace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin nan waɗanda dukkan suna ikirarin cewa su musulmai ne kuma ƙungiyoyin gaskiya ne, wace ƙungiya ce a cikinsu wanda take za ta tsira, sauran ƙungiyoyin za su halaka, ya za a yi ka gane? Idan ka bi diddigi za ka gane wannan ƙungiyar, amma sai ka zauna ka yi karatun ta natsu. Da haka mu yi hattara game da waɗannan ƙungiyoyin da muke gani suna ƙullowa yau da gobe a cikin duniyar musulmai, mu ƙaurace musu gaba ɗaya, mu koma akan ƙungiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace ƙungiya annabi ya rayu akai? Wace ƙungiya annabi ya bar mu akai? Akwai sunan ƙungiyar da kuka sani? Izala, Tijjaniya, Qadiriyya, Shi'a, Shaziliya, Ga sunan dai bila adadi. Wace ƙungiya ce a ciki? Babu wannan ƙungiyar. Ƙungiya ta musulunci annabi ya bar mu akai. Babu wata sunan ƙungiya in ba ƙungiyar musulunci ba. Haka nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu. Kamar yadda Allah ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan. Ko ba haka ba? To Islam kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yake kira. To me zai hana mu bi wannan Islam in kawai? Alƙur'ani Islam ne. Hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam Islam ne. Ba sai mun danganta kawunan mu zuwa ga wata ƙungiya ba. Ba sai mun gina wata aƙida ba. Duk wanda bai akan wannan aƙidar shi halakakke ne, shi maƙaryaci ne, sawa'un yana da ilimi ko bai da ilimi, ko da ya faɗi gaskiya idan bai cikin ƙungiyarka shi ba gaskiya ya faɗa ba, ko da ƙarya ya faɗa ko in yana cikin ƙungiyarka to ya faɗi gaskiya. Me yasa za mu mai da kawunan mu haka? To wannan idan muka koma haka mun koma tamkar wa'annan Yahudawan, tamkar wa'annan Nasaran, suna faɗin abin da ke cikin ra'ayinsu kawai, ba su da hujja, babu dalili. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Za mu dasa aya anan. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure da fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu na ibada gaba ɗaya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.